أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. To, a 'yan kwanakin nan social media ta ɗau zafi, mutane sun rabu gida biyu largely dai, da waɗanda suke team Professor Makari da waɗanda suke team Professor Rijiyar Lemu. To, da Makari da Rijiyar Lemu dukkaninsu Sunni ne, saboda suna karanta Kutubu Sitta. Amma shi Makari sufi ne, shi kuma Rijiyar Lemu salafi ne. Akwai bambanci. Su salafawa al hadith ne, saboda haka mafi akasarin salafawa wanda suke extension ne na Izala, mafi akasarin su duk abin da aka ruwaito a littafin hadisi kawai dole a yi aiki da shi. Na taɓa jin wani ɗaya daga cikin malamansu, wani ya sunan shi ni, me sunan shi, ko waye, bin Muhammad ne ko waye, wanda yake magana idan ayar Qur'ani ta zo, hadisi ya zo, to dole ya kasance kuma an samu saɓani tsakanin nasoshin biyu, to dole ka yi wa ayar Qur'anin tawili, ka tankwara ta ta bi hadisin. Wanda su kuma yawancin su sufaye a aikace akwai hadisan da za ka ga ba su fito zahiri sun ruguza su ba, amma aikace ba sa tare da su, kamar irin hadisan iyayen Annabi na wuta da wasu hadisai dai wayanda su wayansu daga cikin kuma wayansu mutane na daban suke ganin kamar hadisan sun kawo sun ci zarafi wa janibin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Zaka ga su sufaye ba su cika ba wa'annan hadisan muhimmanci ba, ko karatu suka zo ga fur ba ma sa tsayawa su biya su furin kana gurin ba, kai ba ɗalibin ilimi ba ne, ba za ma ka san da wa'annan hadisan ba da wani abu makamancin haka. To, me ya kawo wannan dambarwar? Magana ce ta kashe-kashen hadisai. Yanzu an ma wuce sahihi da ifi waye, an taho wasu salo na kashe-kashe akan asalin ita ruwaya ma ta hadisin da kuma isnadi na hadisin da sauransu. To, wannan dai ba ma faɗaɗa shi zan yi ba, amma dai kawai abin da nake so in ji hankalin mu akai shine kasancewar ni a mahangata kenan, kasancewar mutum ya zo ya ƙi gamsuwa da wani sashe na hadisai, ba na ganin ya kamata a ɗaga murya a kai, saboda inda hadisin a fahimtar shi ya saba da abin da Alkur'ani ya faɗa ko ya saba da wani abu wanda shine manuniya daga Qur'ani, kaga zancen wancan bin Muhammad din cewa sai an tankwara ayar Qur'anin ta ba hadisin, kaga bata taso ba kenan a fahimta ta. Saboda haka za a iya aje hadisin a haƙura da shi. Amma da hadisin da ya dace da manuniyar Alƙur'ani, so ko Masussuka na ji yana wata magana cewa duk bayanin da aka ce daga manzan Allah ne wanda kuma bai saba da Alƙur'ani ba, kaga dai shine iyaka ma a gurin ruguza hadisai, ya ce bai da matsala da shi. Amma duk abin da ya karantse wa matsayin Alƙur'ani yana da matsala da shi. To, Masussuka ma kenan. Kafin Masussuka sai Sheikh Abdul Jabbar sun zo da irin tasu fahimtar, wanda ina da fahimta a gurare da yawa irin na Sheikh Abdul Jabbar. Shi Sheikh Abdul Jabbar ya yadda cewa addini ba zai yiwu ba hadisi, dole za a amfani da hadisi, amma da hadisin da ya ci karo da Alƙur'ani ko hadisin da ya zama deviant daga abin da shine Alƙur'ani ya zo da, so ba daga manzan Allah yake ba. To, daga ƙarshe ma dai abin da ya faru da shi ya faru da shi saboda wannan matsayin tashi. To, kuma daga baya an samu mutane suna fitowa da matsaya daban-daban. To, amma dai shi Makari abin da yake faɗa, ba kowane hadisi ba ne wanda yake sahihi ake da tabbas daga manzon Allah ne, kuma ba kowane hadisi ba ne wanda yake koda da ifi ne kuma ake da tabbas cewa ba daga manzon Allah yake ba. To, amma dai warakar guda ɗaya ce. Duk wata magana ko a hadisi ko a fahimtar malamai wacce ta saba da nassin Alkur'ani, mahanga tana ganin babu laifi da an ajiye ta, amma wacce ta dace da nassin Alkur'ani to ya zama wajibi a ɗauke ta. Kuma madogarar mahangar ɗan buzu ƙwaya ɗaya ce: shi Alkur'ani na Ubangiji ne, kuma ya yi alkawarin zai kare Alkur'ani har zuwa ranar ƙarshe. Amma baya ga Alkur'ani, Ubangiji bai yi alkawarin zai kare wani abu ba. So kenan idan an samu gurɓatattun hadisai, a dama Ubangiji bai alkawarin zai kare ba, amma Alkur'ani babu wata gurɓata. Wannan kenan. Sannan kuma ai daman shi hadisi ba amma tashi rubuta su ba sai bayan kusan shekara 100 da fakuwar manzan Allah, sannan ma issue ɗin a rubuta su ya taso. So kenan yawanci oral tradition ne, kaman daga ji ne a tafi a tafi. So idan a ƙoƙarin wancan ya isar wancan, wancan ya isar wancan, an samu gurɓata na content ɗin, wannan ba wani sabon abu ba ne. An yi social experiment da yawa ta yanda na ji daga wani, na ji daga wani, kafin ya je gurin Wani wanan abin ya sassauya. To wannan dai ita ce mahangar Ɗan Buzu. Saboda haka wanda suke ganin kin karɓa wasu hadisai zai ruguza Qur'ani, to ina tunanin ya kamata su gyara tunaninsu. Zai ruguza addini, ina ga ya kamata su gyara tunaninsu. Addini ba abin da zai same shi, tunda akwai littafin da Ubangiji ya alkawarin karewa. So duk wani littafi bayan Alƙur'ani to supplementary ne, amma Qur'ani shine primary source na shari'a. Kuma Ɗan Buzu yana ƙara jaddada cewa ana buƙatar hadisai wajen yin addini, amma hadisai waɗanda suke ba su yi wa Ƙur'ani karan tsaye ba. Wannan ita ce mahargan Ɗan Buzu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.